Mr. Speaker, na miƙe ne domin in ja hankali na yawan members da kuma kai kanka shugaban majalisar nan kan matsawar da hukumar ƙasar ke ma al'ummarmu na ƙaramin hukumar Kaita. Kaita Najeriya ce, Dangama Najeriya ce, kuma ba su alfahari da komi daga noman gero sai noman wake. Sannan kuma ba su da wani abinci wanda ya wuce a so musu masara daga Bakori, ba su noma a ƙasar Kaita, ita ba inda za a yi noma masara. Sai dai a so musu masara daga Bakori a kai musu Kaita ko Gagarawa ko Dangama ko Matsayi ko Auna. Amma yanzu abin ya ci tara. Gari kamar Dangama ya koma kamar Nijar, Mr. Speaker da 'yan uwana member. A ɗauko masara daga yadda ta zo bakin kwanar Shinkahi, shi ke nan da wata kwanar Shinkahi ne ba ɗan Najeriya ba ne ba, ka koma nan Nijar sai ya auna wannan masara. Mr. Speaker, bacin auna masara ya kai ga hanya za ka haɗu da ma'aikatan kastam su tsaye da motar, bacin sun tsaye da ta, kuma duk inda ta tsaya sai an ba su kuɗi, bacin sun diba takardar da aka auna. Wannan tashin hankalin ya ishe mu. Musulmi da abin ya kai ya kawo, kastam ke bi a kasuwa wannan satin sun je Kagarama suka iske wake cikin kasuwa suke sa ana kwashe ana zuwa ga gona, har sai da mutanen suka tashi sai suka bi su aka fara rigima. Ya kamata wannan abin ya tsaya a dakatar da wannan abu haka, saboda mutanen sai sun noma wannan waken, Mr. Speaker, sai sun nomo shi, sannan mutum ya samo buhun shi guda ya kasa so kai zai saida, in ya saida waken masara ta yi tsada. Wake naira 800 ma suke saida shi, masara 1,500. In ba samu wake ba kasuwar Kaita ka saida, ba ka iya samo rabin buhun masara. Kuma ka so masara kuma a kwaci, kuma ka ɗauko waken kuma a kwaci. To ina za mu sa kanmu? Ko mu ba 'yan Najeriya ba ne ba? Ya kamata hukumar kastam su ga mu in ba 'yan Najeriya ba ne ba, Mr. Speaker, mu gane. Dan zama ɗaya Najeriya ce. Tun daga Duma har abin da ya kawo cikin garin nan da wani Najeriya ce. Amma ba ma wai ɗan Dangama ba, wanda ke Kakada ko da matsayin, Mr. Speaker, wai bai da izinin da zai tafi zai ɗauko waken shi ya ƙara saida cikin kasuwa da kuma ma mutanen da ke dan samun sarari, mutum ya sai da wake ya sai abinci kuma ya ɗauki yaron shi kai asibiti. Hitina ta yawa, Mr. Speaker, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan wani irin masifa ce cikin ƙasa, ƙasa ɗaya, babu yadda za a ce mutum da ke da ya yi noma, wai a ce zai kawo hatsin shi birni ya saida ya sai wani kayan masarufi a aiki. Wannan ba ƙaramin zalunci ba. Kuma ya kamata wannan zauren majalisa ya isar da wannan saƙo. Ni ina ganin ba kawai a matsayin resolution ba. Mai girma kakakin majalisa, ina roƙon wannan gidan ya kafa wani strong committee daga nan wanda zai je ya samu gwamnatin jihar Katsina ya zauna ya tattauna da ita tsakanin da Allah aka dawo da masa wannan a yi masa magana. Aiki dai doka ta sa suke aiki, ita ba ta ba su aiki. Babu inda dokar ƙasa ta ce ka hana ɗan ƙasa ya ɗau wani abu ya kai cikin ƙasa ya kuɗin ƙasa. Ka ga a nan wurin ka dokar su kare doka, suna abin da suka ga dama saboda biyan buƙatar. To ni ina ganin ne ba kawai mu da ba mu tsaya a'a, a strong committee wanda zai je zai zauna da gwamnatin jiha ba da ba ya gaya masu cewa ga abubuwan da kuma kula da gwamna. Gwamna shi ne chief security officer na jiha. Controller na ƙasa da yake wani abu a kira shi ya ba da hujjar da ta sa yake yin wani abu. Mene ne hujjar da ya dogara da ita da zai hana mutum nan da ya ɗauko wake shi daga nan ya kawo Kaita, ko kuma mutum da ke Jibiya zai sai hatsi daga Katsina ya kai Jibiya? Ina ga yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Kada mu ɗauki abin nan da sako-sako.
Kuma ya kamata wannan abu ya dakata a nan. Ina kira ga wannan honorable house a ɗau mataki a rubuta wa gwamnati jiha.
Abin da ke faruwa ne gaba ɗaya a ƙananan hukumomin da ke boda da Nijar. A Mr. Speaker, mun sani kamar yadda shi wannan majalisa ya ce, Dalkama Katsina ce, Katsina kuma Najeriya ce. Wake da masara duka doka ta ƙasa Najeriya ta ba da dama a noma su cikin ƙasarmu Najeriya, kuma a zagaya da su a ko'ina a cikin wannan ƙasar. To, Mr. Speaker, ni ban ga dalili ba da zai sa jami'an kwastam daga nan Katsina idan za a wuce da wake ko shinkafa ko masara a kai Kaita ko a kai Dalkama ko kuma wasu garuruwa waɗanda cikin Najeriya suke amma suna boda da Nijar. Babu wata doka da ta hana a kai irin waɗannan kayan masarufi. A da ya Mr. Speaker, ina ganin ya kamata mu kira ga ainihin ita gwamnati domin ta tashi tsaye ta ƙwatar ma al'ummar jihar Katsina haƙƙinsu, ma'ana ta nuna ɓacin ranta kuma a kira waɗannan mutanen a jawo hankalinsu.
Mun yi forming delegation wanda muka je muka zauna da shi controller na Katsina Command. Kusan mun shafe sama da awa 1 da rabi muna tattaunawa da shi akan wannan matsaloli, wanda daga ƙarshe haka muka taso ba tare da mun cimma wata matsaya ba. Bisa wannan zama da kuma abubuwan da muka fahimta da su wannan jami'an custom shine, tsakani da Allah, zan yi amfani da wannan kalma ba dan komai ba ko kuma kar aka ciwon kamar ta ɗan yi zafi. Tsakani da Allah, kamar akwai reni tsakanin al'ummar mu da wannan jami'an custom. Wannan shine gaskiyar magana, domin kamar yadda wani Katsina ya faɗa, babu wata doka wadda ta ce ɗan ƙasa kar ya yi mu'amalar shi ko ta kasuwa ko ma ta mace ce within ƙasarmu Najeriya. Ta ba da dama ka yi kasuwanci, ta ba da dama ka yi noma, wanda matsalar da muke fuskanta mu yanzu a ƙaramar hukumar Mai'adua, manoma sun noma amfanin gonarsu, musamman yanzu lokaci ne da wake yake fitowa. Mutanenmu yanzu ne za su fito da waken nan, wani zai siyar ya sai masara, wani zai siyar ya sai magi, wani zai siyar ya sai da ruwa da sauran abubuwa na bukatu na rayuwa. Da ka shigo da waken nan, za su biyo a cikin kasuwa su kama. Wani lokacin sai masaya sun zo kamar daga Kano ko daga Kaduna, an loda kaya za a fita da shi, kafin a je Daura za su kama kayan nan. So da haka wanda zai fito daga ƙauyuka ya kawo waken shi kwano biyu, kwano biyu, kwano uku, abinda da farko aka sai da waken nan har 1,200 da 300 ana sayarwa, sai da ta kai saboda ba a siyan sai da ya ka dawo 700. Nawa manomi ya sai iri, nawa manomi ya sai maganin ƙwari ya fesa wa waken? Kuma abin nan ba wai akan wake tsaya ba. Yanzu mutanen mu yan kasuwa sun so masara ko daga Dandume ko daga Bakori, wallahi azim haka isar masarar nan ta fita daga garin Daurawa, sai dai a riƙa ɗauka a babur, a buhu ɗaya ne, buhu biyu, buhu uku, sannan a riƙa kamar smuggling ɗin shi za a yi zuwa shiga cikin garin Mai'adua.
Sa Deputy Speaker ya kawo shi ma tashi shawara. Da yardar ku da amincewar ku, shugabanci na gida zai jagoranci wannan ƙuduri na gaggawa wanda ɗan majalisar Kaita da sauran 'yan majalisa waɗanda suke da matsaloli musamman ta boda. Mai'adua suna da irin wannan matsalar, su ma yankin Ɓaure, yankin Kaita da kuma Mashi da kuma yankin Jibiya gabaki ɗaya suna da irin wannan matsalolin gabaki ɗaya. To wannan abu ne gaskiya wanda gabaki ɗaya dan al'umma muke, kuma ya zama wajibi mu shiga cikin wannan abu domin neman musu 'yanci irin halin da suke ciki a wannan yanayi.
Ya zama wajibi majalisar dokoki ta mai da hankali wurin ganin an kawo ƙarshen wannan matsalolin da ake samu a wannan yankuna. To, da amincewar gida da yardar gida da an amince, waɗanda suka amince, za mu tabbatar da cewa za mu tura wannan resolution kuma za mu tsaya kan wannan haka. Those who support this very important motion, matter of urgent public importance, moved by Honorable, say aye. Those against say nay.